Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Alƙibla wanda muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Wanda Safiya Abdullahi Guma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, ni wallahi babu wata 'yar miji da za ta shiga rayuwata tunda ba ita ke aurena ba. Idan da can an saba muku, to ni wallahi ba zan lamunci a dinga tatse min miji ba. Ita dai ko kallo bata ishe ta ba. Cikin hakan Muktar ya fito sanye da doguwar riga jallabiya. Ke da wa haka ina ɗaki ina jiyo ki? Ni da dangin ka mana. Haka ake yi, ba su da aiki sai zuwa roƙo tsakani da Allah. Zancen sai ya ba wa Sumayya mamaki, iko sai Allah. Ke kuɗin nan ba naki ba ne, kuma wanda suka roƙa ɗin ai ɗan uwansu ne ko? Tsaki ya ja yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun. Kuɗi take so za ta biya kuɗin makarantar yara. Na kuma gaya mata ta yi haƙuri, riba hannuna na baki za ki fara sai da mayafai. Kasuwa kuma yanzu sai a hankali ba kamar da ba, amma ta ƙi yadda. Gwara da suka tafi ɗin don ko sun same ni ba ni da abin da zan iya bayarwa. A to, ni dai na kora musu jawabi, ta faɗa tana tafa hannuwa. Samun min ruwan zafi don Allah, ya faɗa yana kishingiɗe. Gaskiya Muntari na fara gajiya. Aikin gidan nan fa akwai wuya, kawai ka sama min mai aiki. Ta faɗa a shagwaɓe, murmushi ya ɗanyi sannan ya ce, kada ki damu, kafin a kama azumi za a samar miki, ki ba da cigiya. Fari ta yi da ido cikin salo. Kai diya, na ko gode, bari na kawo maka. Miƙewa ta yi tana wani rangwaɗa tare da sakin wani ɗan ƙaramin fito na jin daɗi. A duniya ba ta da burin wulaƙanta Sumayya tunda ita ta ƙi samuwa, to ko ta hanyar Muktar ɗin kawai ya ishe ta tunda tana cimma burin ciskuna mata. A hankali idanunsa ya sauka a kanta, tana gefe ɗaya tana guga abinta, sai ka rantse ba ta cikin falon ko ba ta san me ke faruwa ba, sai dai can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san me ke murƙusassarta a zuciya da gangar jikinta baki ɗaya. Ba Muktar ɗinta take gani ba a yanzu, siffa ce dai tasa. Rabon da ta sanya shi idanunta kwanaki 3 kenan, idan ya so yana iya ɗaukar kwananta ma ya kai wa Zainab ɗin, sai dai ci kanki bata taɓa ce masa ba. Ta ɗebo idanu kawai ta sanya musu. A nutse yake nazarinta, wani abu na fusgarsa sosai. Ya ga ta faɗa ta sake haske, ƙirjinta ya sake cika sosai, sai hancinta da ya sake fitowa saboda rama. Riga mai dogon hannu da siket ne a jikinta na wani yadi mai roba, kanta na kame da ribon don ta jima rabonta da kitso. Sumayya, ya furta a hankali ba tare da ya san kalmar ta fito ba. Sarai ta ji shi amma sai ta yi zaton gizo kunnenta yake mata, saboda haka ta yi banza da shi. Sumayya, ba za ki kula ni ba? Ya kuma faɗa a tausashe sosai, muryar ta burge ta, ta buge ta. Murya ce irin wadda yake mata amfani da ita a zamanin baya. Hakan ya sanya ta gaza daurewa, sai ta ɗaga idanunta da suka cika tab da ƙwalla ta aza su kansa. Kallon kallo suka fara yi. Kowa zuciyarsa da gangar jikinsa na shirin motsa masa soyayyar ɗan uwansa da suke tunanin sun yi bankwana da ita. Muryar Zainab da ke takowa daga kicin ta raba tsakaninsu, sai ta gaza ci gaba da gugar. Ta zare soket ɗinta ta tattara kayanta ta wuce ɗakinta. Kan gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka, zuciyarta da jikinta na azabtuwa da ƙaunar Muktar da kewarsa. Da izzarta da ɓacin rai ta duro gidan tun ƙarfe 9 na safe, sai dai ga mamakinta tana ƙarasowa cikin falon ta ƙwala sunan Zainab ɗin wadda ta fito cikin kayan bacci, sai ta nemi duk wani bala'i da ta tanada ta rasa. Hasali ma sai ta fara gaida Zainab ɗin. Shigegi ta ce da ita, lafiya, me kika zo yi wa mutane a gida tun farar safiya?
Tun farar safiyan nan ko farkawa masu gidan ba su yi ba. Haba, ko hutawa ai na yi ko Zainabu Abu, hutu kika zo yi gidan da ba naki ba? Ta faɗa tana rungume da hannuwanta a ƙirji. A'a, to daga jiya na aiko yara za su karɓi kuɗin makarantarsu ne, sai kuma ba su samu ganin kawun nasu ba, shine na biyo sawu saboda ko da yaushe za a iya korarsu daga makaranta. Gyara tsayuwarta ta yi. Au, ba su gaya miki rashin mutuncin da rashin tarbiyyar da suka zo suka yi min ba? Duk da cewa ta san komai, amma sai ta samu kanta da gaza nunawa. Su su Faɗiman? Eh, su ɗin. Su ɗin fa. Don haka ina mai sanar miki cewa sun gaza miki, sun jaza miki, kuma ba za ki samu damar ganin Muktar ba, bacci yake, kuma ba haka ba wallahi ba za ki gan shi ba. Ki tashi sawunki a likkafa ki tafi. Babu mai matsawa mijina da shegen roƙe-roƙe. Idanu Yaya Hanasin ta zuba mata, tana so ta yi masifa amma ta kasa, kamar an wanke zuciyarta haka take yi. Tunda ta idar da sallar walaha ta ɓingire da baccin da bata san sanda ya ɗauke ta ba. Muryar Zainab ɗin ta dinga jiyowa sama-sama, wanda shi ya farkar da ita. Ba ta da niyyar fitowa, amma tilas ta fito ɗin saboda yunwar da ta tashe ta. Zainab ɗin na tsaye kan Yaya Hanasin tana zub da shika-shikan rashin mutunci. Yaya Han ta yi muƙus kamar ba ita ba, sai idanu da take bin Zainab ɗin cike da mamaki ba tare da ta iya tankawa ba. Fes Sumayyan ta fuskanci me ke faruwa, tunda na jiya ma gaban idonta aka yi sosai. Ta ji ranta ya ɓaci, a rayuwarta ta tsani wulaƙanta babba. Sam a kwanakin ƙuruciyarta har kuka idan ta ga babba cikin wata irin rayuwa, ko ba komai ba ta girme su ba. Yaya Hanasu ai tsatson Muktar ce, duk lalacewarta ranta ta ji yana ɓaci. Hakan ya sanya ta gewaya ta bayan kujera ta buɗe ƙofar da za ta sada ta da falon Muktar zuwa ɗakin baccinsa. Kai tsaye ta shige, wanda hakan shi ya ja hankalin Zainab. Da sauri ta fara kiranta da niyyar tsaida ta, sai dai ko ƙurar da ta kwaso ta bata kalle ta ba bare ita. Hakan ya sanya ta rufa mata baya. Tana shiga falon ta ɓame ƙofar daidai lokacin da Zainab ɗin ke ƙoƙarin sanya ƙafarta a falon. Tana iya jiyo hayaniyarta akan ta buɗe ƙofar kada ta tasar mata da miji banza ma ta fita, saboda haka ta nufi ɗakin gadon. Kan side bed drawer ɗin idanunta ya fara sauka sanda take ƙoƙarin isa ga Muktar ɗin wanda ke daga can saman gadon yana bacci. Garwashi ne tare da wani ƙullin tsumma a kai. A hankali ta taka zuwa inda kayan suke, idanu ta zuba musu tana nazarin su, babu alamun turaren wuta za ta sanya don bata gan shi ba. Hakan nan ta ji ba ta aminta da ƙullin ba, musamman da ta ga launin wani irin tarkace da ke ciki. Sai ta kunce ƙullin bakinta ta ɗauke da addu'o'i ta tura banɗakin Muktar ɗin, ta shiga cikin masai ta zazzage dukkan maganin ta yi flushing ɗinsa. A hankali ta soma ambaton sunansa, hannayenta harɗe a ƙirjinta, fuskar a ɗinke tsaf, idanunsa ya soma warewa kanta. Kafin ya gama buɗe su baki ɗaya cike da mamaki, ya manta rabonsa da ya ganta cikin ɗakin. Zai ambaci sunanta ta ɗora yatsanta kan leɓenta, sannan kai tsaye ta ce, "Tashi." Ba musu ya yaye bargon ya tashi, sai ga taka zuwa gefensa ta zauna, idanunta sosai cikin nashi, ta soma magana muryarta can ƙasa. "Wace ce Yaya Hanasu a gunka?" Cikin rashin fahimta yake dubanta, sai kuma ya buɗe bakinsa a hankali. "Yayata ce." Zainab kuma fa? Haɗin rai yana jin wani abu da zai taɓa martabarta cikin ransa. "Matata ce." Cikinsu wa za ka iya sauyawa? Take ya ji zuciyarsa ta yunƙuro. "Kin ga ban san riƙe maganar ka tukun." Ita ma ta katse shi. "Ka tashi ka wuce.
Ka je, tana son ganin ka yanzun nan, ta faɗa kai tsaye cikin bashi umarni tare da miƙewa abinta tana shirin ficewa abinta. Yayi binta yayi da ido cike da mamakin yadda yau ta dumfare shi kai tsaye a yau ɗin tana kuma bashi umarni. Hakan nan ya ji ya kasa musanta mata, sai ya ɗauko da ya sauko da hanzari ya zura takalmansa ya bi bayanta. Bakin ƙofa suka tadda Zainab. Ga mai hankali kallo ɗaya zai yi mata ya gane hankalinta a matuƙar tashe yake. Ita kaɗai ta san wahala da kuma kuɗin da ta kashe kafin samuwar maganin nan. A yau ake so ta yi wa Muktar ɗin, ya kuma shaƙi hayaƙin sosai. Kusan sai yau ta samu wannan damar, amma ta fuskanci tana neman ɓare mata. Saboda haka suna fitowa ta faɗa cikin ɗakin don duba abin da ke wakana ba tare da ta kuma bi ta kansu Yaya Yohanasu ba. Kash, masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan labari da muke kawo muku na Kundin Ƙaddara Ta. Za mu ɗora insha Allahu a nan gaba a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a dangwala mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.